Za mu fara da batunmu yadda Colonel Major Suleiman Musa, gwamnan jihar Tawa, ya kai ziyara ta musamman a kwamfanya mai lamba 42 ta cikin garin Tawa. Ziyara ta musamman wadda aka haɗa kan jami'an tsaro Porteur de Tenue na Nijar baki ɗaya domin a yi wasu muhimman abubuwa wanda za mu ga abin da ya faru a wannan kwamfanya mai lamba 42 a ranar jiya Juma'a kamar yadda za mu gani. Bayan da shugaban ko kuma gwamnan jihar na Tawa ya samu ƙarasarwa kwamfanya mai lamba 42, ya samu tarbiyya na musamman daga mai gabatarwa na kwamfanyan inda suka gaisa. Daga bisani kuma aka ɗora tuta a sama, wato domin girmamawa aka girmama tutar ƙasar mu ta Niger, wato orange, blanche et le vert. Bayan da aka kammala aza tuta sama, an yi minti 1 na shiru da zaman girmama ƙasa da kuma nuna jarumta da jajircewa ga aikin tsaro na ƙasa baki ɗaya, wanda cikin ƙanƙanin lokaci gwamnan jiha, wato Colonel Major Suleiman Musa, ya fara jawabi na musamman inda ya bayyana cewa ya kawo ziyara ne ta musamman wannan kwamfanya ba don komai ba domin ya jinjina ma jami'an tsaro da kuma ya taya su murna shiga sabuwar shekara da kuma fatan wannan sabuwar shekara ta zamanto shekara mai mahimmanci ga ƙasarmu, ta zamanto shekara ta wadata, zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali ga ƙasarmu gabaki ɗaya. Ya bayyana cewa ya zo ya yi musu godiya bisa irin gudunmawar da suka ba da wajen tabbatar da tsaro a shekarar da ta gabata da kuma bayyana jin daɗin shi da irin ƙudurin da yake da shi akan wannan sabuwar shekara wadda muke ciki. A yanda ya bayani dai, ya bayyana cewa shekarar da ta gabata ba shakka jami'an tsaro na ƙasar Nijar, musamman ma na jihar Tawa, sun ba da duk abin da ake buƙata wajen ganin cewa an kare kowace irin barazana ta harkokin tsaro da hare-hare da wasu abubuwa makamantan wannan a jihar ta Tawa. Saboda haka babu abin da zai ce musu, sun yi ƙoƙari kuma sun cancanci yabo. Ya kamata a jinjina musu kuma a yaba da ƙoƙarin da suka yi a wannan yanayi. A ɓangare ɗaya kuma, a shirye-shiryen da ake akwai na wannan shekarar ta 2026 da muke ciki, ya bayyana aniyar shi kan cewa wannan shekara da muke ciki akwai manufa da muke da ita. Manufar ita ce ta kasance ya kamata kowa ya sauke nauyin da ya rataye a wuyan shi. Wato manufar da muke da ita a wannan shekara mai mahimmanci ita ce ya kasance ma'aikatan jami'an tsaro baki ɗaya su yi aiki tsakankaninsu, ya kasance akwai fahimtar juna, wato ya kasance tsakanin ma'aikata porteur de tenue na jihar baki ɗaya suna aiki bisa yarjejeniya da kuma fahimtar juna ta yanda za a ringa tuntuɓar juna akan duk lokacin da wata buƙata ta tashi. Wannan shine muhimmin abu wanda idan har za a yi haka to zai kasance abu ya sauƙaƙa ma jami'an tsaro, za a yi aiki yanda ya kamata, za kuma a yi wato za kuma a samu damar murƙushe duk wani mugu ko wato ko azzalumi wanda ke ƙoƙarin ya kawo fitintunu a cikin ƙasar mu. Gwamnan jihar Tawar ya bayyana cewa ne mai sauƙi murƙushe duk wata barazana ta harkokin tsaro a cikin jiha da ƙasa gabaki ɗaya idan har za a ci gaba da aiki yadda aka saba, wato cikin fahimtar juna da nutsuwa ba tare da fuskantar wariya ko kuma wato wari-wari ba tsakanin ɓangarorin na jami'an tsaro. Colonel Major ya bayyana farin cikin shi da kuma isar da gaisuwar mai girma General Mai Abdulrahman Tchiani ga tawagar jami'an tsaro na jihar Tawa. Ya bayyana cewa shugaban ƙasa mai daraja General Mai Abdulrahman Tchiani yana alfahari da hukumomi ko kuma jami'an tsaro na jihar Tawa bisa irin ƙoƙari da gudunmawar da suka bayar ga zaman lafiya a cikin jihar Tawa. Daga bisani kuma an yi addu'a ga ƙasa inda aka yi sauka ta Alƙur'ani, aka yi karatu, aka yi addu'o'i da neman Allah ya kawo zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasashenmu na AES gabaki ɗaya a wannan ziyara ta Colonel Major Suleiman Musa. A jihar Niamey kuma wata gobara ce ta tashi a kasuwar katako wadda take babban birnin ƙasar, wato Niamey, a ranar jiya Juma'a da misalin ƙarfe 6:20. Wutar ta tashi kamar yadda kafar yada labarai ta ORTN ta bayyana, sai dai ma'aikatan kwana-kwana sun yi nasarar ciwo ƙarfin wutar cikin gaugawa ba tare da ta yi muguwar ɓanna ba ko kuma ta shafi wasu abubuwa. Duk da cewa dai wutar an yi nasarar kashe ta cikin gaugawa ba tare da ta yi wasu abubuwan da bai dace ba, amma duk da haka ta yi wasu ɓarnannaki kamar yadda aka bayyana. Wasu daga cikin ma'aikatan na kwana-kwana sun yi ma duniya bayani yadda al'amarin ya kasance. An tabbatar da cewa dai akwai abubuwa wanda ake gudanarwa wanda ba daidai ba, kuma an tabbatar da cewa wuta ko kuma kuran ita ce ta yi sanadiyar tashin wannan wuta. Haka zalika kuma ana zargin wasu abubuwan wanda ba a bayyana ba. Ɗaya daga cikin ma'aikatan kwana-kwana ya bayyana cewa wannan shaguna dai suna da haɗe-haɗe wanda bai dace ba, musamman ma irin na kuran, kuma akwai wasu abubuwa wanda ake zargi suna da.
Wato suna da nasaba da tashin wannan wuta. Baya da haka kuma mai girma gwamna ya bayyana farin cikin shi yadda aka yi nasarar kashe wutar, kuma an yi jan kunne ga al'umma akan a kula, a san yadda za a ringa tafiyar da abubuwa a cikin shaguna ko kuma yadda za a ringa mu'amalantar wuta, domin ɗan ƙaramin kuskure kaɗai yana iya janyo wata babba asara wadda za a ɗauki tsawon lokaci ba a mayar ba. Wannan jan kunne ne ko kuma gargaɗi ne, idan wasu kuma sun fahimta za su iya ɗaukar shi a matsayin darasi. Gobara dai wato a cikin shaguna abubuwan da ba a saba gani a cikin ƙasar mu ba, amma kuma wato sakaci da yin wasu abubuwa da bai dace ba, hakan yana faruwa. Mai girma gwamnan Niamey General Abdu wato Haruna ya bayyana farin cikin shi bisa yadda ma'aikatan kwana-kwana suka yi nasarar ciwo ƙarfin wutar cikin ƙanƙanin lokaci, inda ya bayyana cewa dole wannan abu ya zamanto darasi ga al'umma. Kuma ba shakka ma'aikatan kwana-kwana na ƙasar mu suna da ƙwazo, sun ba da gudunmawa cikin ƙanƙanin lokaci, inda suka yi nasarar ciwo ƙarfin wutar ba tare da ta shafi wasu abubuwa ba. Godiyar Allah a cikin wannan al'amarin abun bai shahire ba, abin da ya tsaya dukiya ko kuma wasu kayayyaki na cikin shaguna, amma duk mai sauƙi ne. Duk da haka kuma za a yi taka tsantsan, kuma za a tabbatar da an inganta wannan abu, kuma dole ne mutane su yi taka tsantsan, su san yadda za su ringa mu'amalantar wuta ko kuma haɗe-haɗe na wuta ce a cikin shagunansu ko kuma wurin da suke zamantakewa, domin kare abubuwan da zai je ya zo.
Har Niamey, har Mali, har Algeria ana ji wani magana da bai kamata bisa kasanka. In ba Niger ba kai ba kai hakimi, ina za ka yi hakimi? Niger ne ka aifu, ka yi wani abu, Allah ya baka sa'a cikin 27 millions d'habitants. Ha? Ka yi hakimi wani village ko wani groupement, amma kana nan bisa réseau, ko ina magana ta ya, magana da bai kai bai sha. Kusan ban mu wani kasa sai Niger wa. Kuma an zo bisa zancen 20-20, 20-20 ba haram ba ne. Ade ya yi magana, sarki sun yi magana, sojoji sun yi magana. Kenan an ce duk wanda yana da hali ya ba da. Ba dole ba ne. Ko baka ba da, wani ya ba da, ana sai wani abu da a yi maka magani. Kenan mutane a san da yau Niger, Général Tiani ya faɗa shi kullum. Ya ce mu tashi da kanmu. Ya mu tashi da kanmu. Wani bai kama maka tashi, bai yiwa. Wani bai baka abinci in kana kwana. Kuma in an ce in ka tashi, wanda ya tashi da wuri, shi ke ci kasuwa. In kana kwana, ba ci kasuwa. In dizal aka ya kare. Kenan muna kira duk mutanen Kinta a tashi, a san bisa mi muke, bisa menene muke so, ina muke so mu tayi.
Refondation wannan kaman tahiyan tsarin sabon tahiya ne. An sa mutane duka, sarki ya san zaman shi. Sarki shine yana da komi. Ya kamata abin duka da yana shiga cikin al'umma, ya kamata sarki ya san da shi. Haka ake tahiya. Haka ce sarakuna su ne père de la refondation. Donc zance wannan da aka ana yi ba na wasa ne ba. Kenan ku kama musu, kuma sarakuna ku kama musu. Malamai, lokacin da aka yi sallah, ana jumma ko sallah na asar ko da maghrib, sai a yi jawabi a jama'a. Abinda taimako da aka tambaya wannan, ai ba haram ne ba. Malamai su di, su ma da kansu sun sani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Taimako, a taimaka, saboda aka ce kowa ya kawo gudunmuwan shi. In baka da kuɗi, in baka da dukiya, ka tahi da karhinka bisa front. In kana da dukiya, ka ba dukiyanka ta yi front. In kana da lahiya, kana da ilimi, ka ba da ilimi, ya ne ana défendre le territoire du Niger. Lanfo, lanfo kun gani kuma lanfo, himfanin lanfo, insha Allahu, ni dai ba ni ce wani abu a lokaci na lanfo duka, in lanfo ya zubda cikin commune na Tchintabaraden, insha Allahu shekara bai wuce ba ku gani wani alama ba. Za ni tahi bisa Fonds de solidarité wanda aka ce taimako, sarki ya ce kar a ce na dala 20 20, a ce taimako dai, saboda yana da gaskiya, yana yi wa waɗansu dala 20 da gare su, su ne za su yi, ko kun suna da miliyon za su ce mu 20 dai ne an tambaya. Maganan shi yana da gaskiya, amma an diba ne kaman wanda ba su da karhi, Wanda bai da karhi ya sa dala 20. In baka da ko dala ma, akwai lokaci wanda insha Allah za a kawo taimakonku. Shi na bisa Fonds de solidarité, kashin hudu ne na yi garin Cintabaraden. Après gari na yi commune urbaine Cintabaraden kashi hudu. Kashin hudu shine gusum, arewa, gabas da yamma. Secteur secteur ne, ba groupement groupement ne na yi shi, secteur secteur ne. Premier secteur, secteur nord. In aka ce premier secteur, secteur nord, wajen arewa, gari duka da suna arewa da quartier da yana arewa, su ne za mu kula janvier wannan.